Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Asabar za a ji cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun yi suka ga matakin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta baiwa shugaban Amurka wata kyautar zaman lafiya. Gwamnatin Colombia ta sanya hannu kan wata yarjejeniya da wata babbar ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi da nufin wanzar da zaman lafiya. Ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewacin Najeriya ta ce gano dalilan da suka tunzura wasu 'yan fashin daji ɗaukar makami shine ginshiƙin kawo ƙarshen halin taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. To ko me ƙungiyar ta gano sanadi?
Akwai talauci da yawa, akwai rigingimu na zamantakewa, akwai rashin aiwata doka ko kiyaye doka, wanda duk sun taru sun haɗu shine a yanzu kusan abun ya ta'azzara ya lalace.
A shirin Gane Mini Hanya kenan. A Najeriya kuwa, al'ummar ƙaramar hukumar Biu ta jihar Borno na cewa rayuwarsu ta shiga tasku saboda ƙarancin wutar lantarki da ba su taɓa ganin irinsa ba.
Ai ba zai wuce awa 1 awa 2 ba an ba ku wuta, sai washe gari, wani da daddare, wani da lokaci da yamma kuma. Idan ba wuta, ba ruwa, ba abinci.
To za a ji duka waɗannan a shirin namu na yanzu wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun yi suka ga matakin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA na baiwa shugaba Trump na Amurka wata sabuwar kyautar zaman lafiya a lokacin haɗa jadawalin gasar kofin duniya a Washington. Shugaban FIFA Gianni Infantino ne ya sanar da ƙirƙiro sabuwar kyautar a watan da ya gabata, jim kaɗan bayan da Mr. Trump ya rasa samun lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel. Mr. Infantino dai ya ce ya bayar da lambar ne a madadin masu sha'awar wato ƙwallon ƙafa a faɗin duniya. Gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ta Amurka ta soki matakin, ta ce ta hanyar barin Amurka ta shiga cikin masu karɓar bakuncin gasar yadda take korar baƙi da sauran masu ziyara, FIFA ka iya sa ta zama wata kafa ta kama karya. Tamkar ta ɗaure matakin wato gindi ne ya sa Amurka wato hakan ya zama wani dandali na zaman kama karya. Gwamnatin Colombia ta sanya hannu akan wata yarjejeniya da wata babbar ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi da nufin wanzar da zaman lafiya a yankunan da ƙungiyar take da iko, abin da a ƙarshe zai kai ga zubar da makamanta. Clan del Golfo ita ce dai ƙungiya mafi girma ta masu aikata miyagun laifuka a ƙasar.
The leadership of the Clan del Golfo would also no longer be subject to.
Wakilin BBC ya ce ƙarshen yarjejeniya yanzu kuma ba za a sake kama shugabannin ƙungiyar ko ta su zuwa wata ƙasa ba. Bangaren tattara bayanan sirri na rundunar sojin Colombia ya ce ƙungiyar na da hannu wajen safarar ɗaruruwan tan na koken zuwa Amurka da Turai a duk shekara. Yarjejeniyar wadda Qatar da Norway da Switzerland da kuma Spaniya suka shiga tsakani na da nufin daƙile samar da miyagun ƙwayoyi da kuma shigar da matasa da yara cikin ƙungiyar ta ɓata gari. Tunda aka zaɓe shi a shugaban ƙasa a 2022, shugaba Gustavo Petro yake ta faɗi tashin raba miyagun ƙungiyoyi da makamai da kuma kawo ƙarshen su. 'Yan majalisar dokokin Amurka sun fara nuna damuwa a kan shirin Netflix na saye kamfanin Warner Brothers. Cinikin ya kai na dala miliyan 72,000, amma kuma har yanzu akwai buƙatar sai ya samu amincewar hukuma. Masu suka dai sun ce idan har cinikin ya tabbata, to hakan zai sa Netflix ya yi kaka gida a harkar nishaɗantarwa, inda zai sa Amurka su riƙa biyan kuɗin kallo da tsada kuma ba tare da samun wani zaɓi mai yawa ba. Ƙungiyar marubuta ta Amurka kuwa gargaɗi ta yi da cewa haɗakar za ta iya sa wasu su rasa ayyukansu tare da yin wato tare da sa yanayin aiki ya taɓarɓare a wannan ɓangare na harkar nishaɗantarwa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump na Amurka ya yi maraba da shawarar da haɗakar wasu ƙwararru ta bayar cewa daga yanzu ba za a ƙara yi wa jarirai sababbin haihuwa rigakafin cutar hanta ta hepatitis B ba. A wani saƙo da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce ya sanya hannu a wata yarjejeniya cewa hukumomin kula da lafiya na Amurka su sake duba tsarin rigakafin da ake yi wa yara a faɗin duniya, su zaɓi tsarin da ya fi dacewa. Haɗakar ƙwararrun ta zaɓi a riƙa jinkirta rigakafin har sai yaro ya kai shekara 2 da haihuwa sannan a yi mishi. Sai dai kuma manyan ƙwararru irin su Dr. Paul Offit sun ja da hakan.
If you get hepatitis B in the first year of life, you have a 90% chance of going.
Ya ce idan ka samu rigakafin cutar hepatitis B a shekarar rayuwarka ta farko, kana da dama kashi 90 cikin 100 na kaucewa kamuwa da cutar hanta mai tsanani, to don haka me zai sa a jinkirta? Suka ce ƙwararrun suka ce yi wa jarirai rigakafi cikin sa'a 24 da haihuwarsu Ya kare mutuwar jarirai sama da 90,000. Tarin wasu ƙasashen musulmi sun soki shirin Isra'ila na buɗe mashigar iyakar Gaza da Masar ga Falasɗinawa da ke son ƙaura. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa da Masar da wasu ƙasashe bakwai suka fitar, sun ce matakin tamkar wani yunƙuri ne na korar Falasɗinawa daga ƙasarsu. Ƙasashen sun yi kira da a buɗe mashigar ta kowane ɓangare na shiga da kuma na fita, kamar yadda shirin zaman lafiya na shugaba Trump ya tanada. A baya dai Isra'ila ta ce za ta yi hakan ne kawai idan an mayar mata da gawar mutum na ƙarshe da ya rage cikin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun soki sabuwar kyautar zaman lafiya da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta baiwa shugaba Trump a wajen fitar da jadawalin gasar cin kofin duniya ta da aka yi a birnin Washington. Shugaban hukumar ta FIFA Gianni Infantino ne ya sanar da kafa wannan kyautar a watan da ya gabata, jim kaɗan bayan da Mr. Trump ya kasa samun kyautar wato Nobel ta zaman lafiya. Mr. Infantino dai ya ce ya bayar da kyautar ne a madadin masu sha'awar ƙwallon ƙafa a duniya. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaba Trump ya bayyana sabuwar kyautar zaman lafiya ta FIFA, wadda ita ce ta farko da FIFA ta bayar, a matsayin ɗaya daga cikin manyan abubuwan karramawa a rayuwarsa. A watan da ya gabata ne shugaban hukumar ta FIFA Gianni Infantino ya sanar da samar da kyautar bayan da ya kirarin cewa Mr. Trump ya cancanci ya lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel saboda gudunmuwar da ya bayar wajen tsagaita buɗe wuta a Gaza. Dai da cewa Mr. Trump bai samu kyautar zaman lafiya ta Nobel ba, amma FIFA ta ce sabuwar kyautar ta hukumar za a baiwa waɗanda suka ɗauki matakai na musamman ne domin samun zaman lafiya a duniya, wanda kuma matakin da suka ɗauka ya haɗa kan al'ummomin duniya. To sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun soki sabuwar kyautar zaman lafiya da FIFA ta baiwa shugaba Trump a birnin Washington. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ACLU ta ce akwai alamar tambaya game da kyautar, kuma ta ƙara da cewa yadda aka bar Amurka ta ɗauki bakoncin gasar cin kofin duniya tare da haɗin gwiwar ƙasashen Mexico da Canada, yayin da mahukuntan Amurka ke kaiwa baƙin haure da sauran baƙi samame, ya sa FIFA na fuskantar haɗarin komawa wurin da ke marawa mulkin kama karya baya. Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta nuna shakku ne akan halaccin kyautar. Ta kuma buƙaci FIFA da ta ba da cikakkun bayanai akan alƙalan da aka zaɓa da kuma tsarin da aka bi wajen tantance su.
Rahoton Raliya Zubair kenan. To sai kuma Najeriya, inda mazauna karamar hukumar Biyu a jihar Borno ke koka kan ƙarancin wutar lantarki da suka ce sun kwashe tsawon lokaci suna fama da shi. Wannan dai shine karo na farko da aka samu ƙarancin wutar mafi tsanani a karamar hukumar ta Biyu, kuma hakan na barazanar durƙusar da tattalin arzikin jama'a da dama, kamar yadda suka bayyana BBC. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Al'ummar yankin na Biyu a jihar Borno sun bayyana yadda tsananin ƙarancin wutar lantarki ke addabar su, sakamakon a cewar su sukan kwashe tsawon wuni ba tare da samun wutar awa 2 ba a rana. Mazauna garuruwan na jihar Borno dai, musamman 'yan kasuwa, sun ce ba ƙaramar hasara hakan ke haifar musu ba, baya ga cikas da ake samu a ɓangaren samun ruwan sha da sauransu. Isa Miringa ɗaya ne daga masu wannan korafi.
Eriyan Biyu da kewaye ma idan ba wuta ba ruwa ba abinci. Saboda wannan wutan nan ake famfi ɗin ruwan sha irin bohal bohal ɗin nan dan babu rijiya. Sannan kuma da wannan wutan ne a cashi shinkafa, a cashi masara, a nika garin tuwo ma. Matsalan wutan nan yana ciwa mutane tuwa ƙwarya sosai.
Kamar daga wani lokaci ne kuka soma samun wannan matsalar?
Duk zama na tasowa na wani ba mu taɓa samun matsalan wuta ba kamar irin wannan lokaci, tsakani da Allah. Ai ba zai wuce awa 1 awa 2 ba an baku wuta, sai washe gari, wani da daddare, wani da lokaci da yamma kuma.
Kun yi korafi domin sanin kamar dalilin haka?
An kai wa shugabanni, shugabanni sun je sun neme su, an zauna da su, har shi chairman na local government din ya nemi maslaha da su. Mu da muka yi bincike ma, da muka yi analysis ma, mu ma muna biyan kuɗin wuta. Dan ƙaramin mai biyan kuɗin wuta shine 5,000. Da aka zauna da su da suka yi wannan magana, suka ce ai suna so kuɗin wuta kamar miliyan 240. Sai chairman ya ce miliyan 240 kun yi census ɗin mutanen garin Biu suka ce sun yi, suka ce kamar gida 40,000. Sai ce to mu kaddara ma 40,000 ɗin a biya dubu Huɗu nono ne aka tashi da miliyan 160. Wannan kawai mazauna gida ne, ba a kawo masu sana'an inji da sauransu, duk ba a kawo su ba.
Kazalika daga cikin masu walda da sayar da kayan sanyi da sauransu sun ce a yanzu kam sana'o'insu na neman durƙushewa, in ji Bubakar Miringa biyu.
In an kawo wuta ne yanzu gaskiya za a iya yin kwana 2 ba a samu wuta ba, wani guri su samu yau minti 30, daga baya sai su sake ɗaukewa. Yawanci gidaje ba su da mita, amma kuma dukkan masu injina na biyu, kowane mai inji yana da mitarsa, kowane mai wadda yana da mitarsa, amma yawanci masu gidaje ne ba su mita ba. Dama ka'idan wuta kam dole sai an kawo mita, yawanci ba mita, ana zuwa na karɓar 5,000, 10,000 a gurin mutane. To haka in kai lissafi gida kusan 600, kuɗin zai kama nawa? 600,000 a misali a gidan zaman. Haka ba za su kuɗi ya kasa ba.
Wani bayani za ka yi akan yadda wannan ƙarancin wuta ya shafi sana'o'inku haka da sauransu?
Gaskiya sana'o'i kan gaskiya samu baya, musamman masu wadda ba su samun wuta sai sun sayi gas sun sa injinin su, masu shaguna masu kayan sanyi sai sun sayi gas. Ga shi ana mura rabban babban barak na atilari da amu suna amfani da wuta, duk babu wannan, muna samun matsala gaskiya, masana'antu sun koma baya.
Na tuntubi manajan yanki da ke lura da kamfanin rarraba wutar lantarki a jihohin Adamawa da Yobe da Bauchi da kuma Borno, Mahmud Salisu Ibrahim, wanda ya nemi in bashi ƙarin lokaci zai tuntuɓe ni da kansa. Sai dai bayan shafe tsawon lokaci na tura masa saƙon karta kwana tare da kiran waya, amma har kawo haɗa wannan rahoto bai karɓa kirana ko bani amsar saƙon da na tura masa ba. A baya dai kamfanin rarraba wutar lantarki na YADC mai lura da waɗannan jihohi ya bayyana cewa galibin al'ummar waɗannan yankuna ba su biyan kuɗin wuta akan ƙa'ida, kuma ya ɗauki matakin samar da ƙarin mitoci ga magidanta, inda ya ce an gano gibin mitoci 52,000 musamman a jihar Yobe kaɗai, inda Borno ke cikin jihohin da ke da wannan buƙata. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har wa yau dai a Najeriya, wata babbar kotun tarayya a birnin Gombe ta sanya ranar 13 da 14 ga watan Janairun shekara mai kama 2026 kenan don yanke hukunci game da buƙatar ba da beli akan ƙarar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta shigar kan zargin wani alƙalin kotun majistare da rashawa. EFCC dai ta gurfanar da alƙalin ne bisa tuhume-tuhume uku da suka hada da karɓar cin hancin da rashawa, zarge-zargen da shi kuma ya musanta. Ga Zaradin Lawan da ƙarin bayani.
Cikin wata sanarwa da hukumar ta EFCC ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce ta gurfanar da alkalin kotun magistrate ɗin ne a gaban babbar kotun tarayya saboda zarginsa da tatsar kuɗi da karɓar cin hanci. To sai dai ko da aka karanta masa tuhume-tuhumen cewa a matsayinsa na alkalin kotun magistrate ya musanta waɗannan zarge-zarge. Na tuntuɓi Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar CISLAC kuma shugaban ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya, don jin yadda suka ji da wannan al'amari.
To mun yaba da hukumar EFCC da wannan yunkuri da ta yi na daƙile cin hanci da rashawa, wanda mutane da dama suke na ganin cewa suna azazzabar talakawa, musamman talakawa, wajen karɓar cin hanci da rashawa, wajen tabbatar da kan cewa an musguna wa mutane da suke musamman karkara, wanda idan ba gwamnati ta tashi tsaye ba to maganar yaƙi da cin hanci da rashawa gaskiya kam ba zai yiwu ba, in dai har irin waɗannan alƙalai da irin waɗannan ma'aikatan kotun, don ba wai kawai alƙalan ba ne, akwai masu aiki a cikin waɗannan kotunan da su ake haɗa baki ake yin abin da aka dama, ake cin rashawa, ake zalunci, ake rashin adalci a irin waɗannan kotuna. Kuma muna fatan cewa za a ci gaba da sa ido akan irin waɗannan alƙalai da ba sa tabbatar da gaskiya, suke amfani da damar su suke yin rashin gaskiya da adalci, musamman a cikin karkara.
Ko ta yaya za a kawo gyara ta wannan fuska don samun ci gaba ta fannin shari'a? Har wa yau ga Rafsanjani.
Na ɗaya dole ne a inganta ladabtarwa da tsare-tsare na alƙalai a kotuna. Na biyu, dole ne a inganta yanayin aikin da a wasu jami'an ko kuma ma'aikatan kotu suke. Dole ne ya zamanto kamar misali an tabbatar da cewa ana ba su bita, ana da ba su horo don su yi aikace-aikacen su akan ilimi sosai. Na uku, dole ne muna ga cewa a fara amfani da na'urar zamani ɗin nan, wato digital.
Bayanai na cewa ana yawan kokawa da yadda wasu alkalai da ma'aikatan kotu, musamman ƙananan kotuna na karkara, inda wasu masu ƙaramin ƙarfi ke zuwa a Najeriya da zarginsu da karɓar toshiyar baki don karkatar da shari'a. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne na safe saura minti 16 a Sarkin Fawa da ke jihar Neja a Najeriya, haka kuma yake a gidan Rinji a jamhuriyar Nijar.
Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon shirin an ji cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi suka ga matakin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA na baiwa shugaba Trump na Amurka wata sabuwar kyautar zaman lafiya. Tom Adalla. Shugaban ƙungiyar wato gwamnonin jihohin arewa Shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe ya ce gano dalilan da suka tunzura 'yan fashin daji da suka ɗauki makamai shine ginshikin abu na yunkurin wato ginshikin yunkurin kawo ƙarshen rikicinsu a sassan Najeriya. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya kuma ce ƙungiyarsu ta amince da kafa wata hukumar haɗin gwiwa kan sha'anin tsaron jihohin Arewa tare da ba da gudunmuwar naira miliyan 1,000 a duk wata ga duk jihohin Arewa 19. Matakan da yana cikin ƙudurorin da taron ƙungiyar jihohi wato ƙungiyar jihohin Arewa na Matakan da yana cikin ƙudurorin da taron ƙungiyar jihohin Arewa ya cimma a farkon wannan mako sanadin ƙaruwar hare-hare na 'yan bindiga da suka janyo sace ɗalibai da rufe makarantu a jihohi da dama. A zantawarsa da wakilinmu Yusuf Tijjani yau cikin filinmu na Gane Mana Hanya, gwamnan na jihar Gombe ya fara da bayani kan abin da suke ganin ya janyo ta'azzara rashin tsaron.
To alhamdulillah, a fannin tsaro da kuma sauran fannonin mun ɗauki matakai. Kusan zan ce abubuwan nan suna harɗe ne a kamar tuka su aka yi. In ka yi tsaro ko ka yi ambaci tsaro, in kuma ka duba dalilan da ya sa rashin tsaron ya ta'azzara yanzu matsaloli suka daɗu, za ka ga cewa akwai talauci da yawa, akwai rigingimu na zamantakewa, sannan kuma akwai rashin aiwata doka ko kiyaye doka, wanda duk sun taru sun haɗu shine a yanzu kusan abun ya ta'azzara ya lalace. Misali, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka farraka yanzu ake shiga daji, mutane da su suka san daji, kiwo suke akasari na dabbobi a cikin daji, amma saboda rashin bin doka ta sa babu burtali, babu labi, babu gandun daji, babu gandun kiwo a guraren da suka saba. Kuma a yanzu dan ba a bin doka, za ka ga a garin shuka gona har hatta kafaɗan hanya da ake kira shoulder, za ka ga mutane sun zo sun gine. Ko mutanen nan a dajin nan sun saba da idan kaka ta yi, lokacin da ake da rani, dole su tafi guri mai dan dausayi inda za su samu ciyawa su ciyar da dabbobin nan. To kaga su ɗebo shanu su faɗa gurin. A garin sun zo sun yi ta'adi, suka rasa dukiyoyinsu saboda an dai zaluntar da su, ko daga jami'an tsaro ko daga hukumomin shari'a ko kuma daga mutanen gwamnati ko hukuma, sun cutu. To amma kuma wannan bai kamata a ce ya sa su kuma sun ɗauki doka a hannunsu sun koma. Idan yanzu misali mutum ya rasa garkensa amma ya koma daji inda zai iya tafiya kilomita 50 ko 60 dare guda, ya zo ya ɗauki mutum ɗaya daga gari ya ja shi ya kai shi dajin nan, kuka yi irin wannan maganar suka gane, aka ba su miliyan 5 ko miliyan 10. Nan kusa a wasu gurama har ana ce maganar miliyan 50, miliyan 100 ake. Ko ba a daɗi ba ka tarbiyyantar da su ba, baka ilmantar da su ba, baka ba su ababen more rayuwa ba, ana kallo su rasa dukiyoyinsu suka fada ga irin wannan. To yanzu ai dole sai an nemi dalilin da za a zanna a gane wane ne mai laifi, ta ya za a yi a kyautata don a kure a gyara, in ya so alabishi gobe kar haka ta sake faruwa.
Kamar waɗanne shawarwari kuka taron naku ya cimma kan wannan batu na tsaron?
Na farko, mun lura da cewa misali idan na ɗauki wani mataki ko na nasara a Gombe, mutum zai iya tashi a cikin dare guda ya tsallake Gombe ya shiga Bauchi, ko ya wuce Bauchi ma ya shiga Plateau, ko ta ɓariyar mu na arewa ya tsallaka ya shiga Jigawa, ya ma ƙara gaba ya wuce ko Nijar ko da sauransu. Saboda ku kusancin mu ya sa shiga da fita ba wahala, sannan in wani ya laifi a wata jiha zai iya tsallakawa shiga wata. So ya gwada buƙatar sai mun haɗu mun haɗa kai. Duk abin da nake yi, gwamnonin Bauchi da Taraba da Adamawa da Yobe da Borno sun ɗau mataki kamar irinsa. Ba inda za ka gudu ka tsira, in kuma ka tafi za mu zaƙulo ka mu nemo ka domin mu ɗau matakin ladabtar da kai. To kaga in mun haɗa kuɗi, muka sayi kayan aiki, muka nemi sahalewa na gwamnati ta tarayya wadda yake ita aikinta ne, ba gwamna ko shugaban ƙasar da zai farin ciki yana kallo a zuwa ɗebe 'ya'ya kamar shi da tashin hankali, ko kuma mutanensa su shiga cikin tagayyara.
Kuma ya kasance yana cikin annashuwa, shi yana jin daɗi, babu ba wanda yake buƙata haka. To amma idan ka samo dalilan, ka zo ka daƙile, ka samu mutum, sai in kowa ya ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka, to za a samu sauƙi cikin ikon Allah. To don haka shi yasa muka yi shawarar mu gaya za mu yi dabaru da za mu yi gamayya, mu yi hukuma wadda za ta kula da tsaron nan a kowane mataki. Duk da muna da su a jiha, ya kasance a haɗe gamayyar mu a arewaci muna da kwale-kwalen hukuma kamar wannan wadda take da sahalewar gwamnatin tarayya, muna aiki tare. Kuma mun yi gidauniya na kuɗi wanda za mu yi karo-karo kowane wata. Yanzu mun sa kafin mu ɗauki matakan da za a tabbatar da hukumar 'yan sanda, ita ma an ba mu dama jihohi su kafa 'yan sanda nasu na kansu. Ganin nasarorin da da 'yan doka da dogare ne ma fa suke tsare garuruwan mu nan, duk da dai mutane ba su kai haka ba, amma kuma an zanna lafiya kuma an samu biyan buƙata. To saboda haka yanzu ba in muka koma a yankunan mu, kowa zai iya ɗaukar mataki kuma zai ba da umarni kuma za a bi kadu, tabbas za a samu sauƙi. Saboda haka za mu haɗa kuɗi kuma za mu haɗa kanmu da hankalinmu da kuma tunaninmu domin mu yi kara wa juna, mu samu hanya guda muke bi, kuma muna da abun da za mu sarrafa domin mu samu biyan buƙata ciki ikon Allah.
Anya kana ganin hakan mai yiwuwa ne, musamman ma kai da kanka kai batun rashin haɗin kan nan a tsakanin ku gwamnoni, kuma gashi ana ganin yadda rashin haɗin kan nan ke haddasa kusan kowace jiha tana yin gaban kanta ne ma ta yi aiwatar da abin da take so game da batun tsaro?
Wato idan muka bi tsarin mulki, shi tafiyar tarayya yana tare da dokoki ne wadda za a yi na tarayya daban, na jihohi daban. Sannan kuma ko a jihohi kowane gwamna ko kowane ya kamata ce zai iya kawo tsarin da zai gudanar da mulki a jiharsa ta kowane fuska. Kuma a yayin da za a ce kai ne shugaban tsaro a jiharka, chief security officer kenan ko, to a dan kai ne kuma baka isa ka ba da umarni wa jami'an tsaro din su je su yi aikin kare lafiya ta fuskar tsaro ba, kaga ai an samu akasi, abu ba zai tafi daidai ba. To saboda kamar muna ga cewa abin da gwamnoni ko gwamnatoci suke yi, in suka kara muka samu wannan zato da muke na hukumomin 'yan sanda kusa da mu, haɗin kan ma ya wajaba a kanmu. An mun ga uwar bari, kowa yanzu yana ji a jikinsa. A kwanakin nan misali, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Niger, jihar Kogi, jihar Kano, har ma jihar Jigawa da da duk ba san wannan ba, abin yana matsowa. To dole fa mu tashi a tsaye. Saboda haka haɗin kan ya zama wajibi, ya zama dole. Kuma haɗin kai ai ba gwara kai ba ne, fahimtar juna ne. Za mu haɗa kai in Allah da dan mu yi abin da ya kamata.
Akwai batun da aka yi cewa kun buƙaci gwamnatin tarayya ta dakatar da lasisin masu haƙar ma'adinai, musamman ma kasancewar shi wannan haƙar ma'adinan na ta'azzara batun tsaron nan. Wasu za su ga kamar ba a samar da aikin yi yake ba, ko kuwa a ce kuma aikin ma'adinai kuma ya ta'azzara batun tsaro.
Haƙƙin ma'adanai in ya kawo mana taɓarɓarewar zamantakewa saboda babu tsaro, muka rasa kwanciyar hankali, ai ya zama aikin banza. Ai buƙatar mu shine ma'adanan nan su amfane mu. Amma yanzu ana tafe sakaka, mutum zai zo daga ko'ina, baka san waye shi, baka san me yake ba. A gwamnatin tarayya kuma daga an kai musu takarda ko kuma nan an kawo dagaci ko jauro ya je ya sa hannu, sun aza cewa da sanin hukuma, shikenan aka je aka ba mai tonon ma'adanai lasin. Lasin mataki biyu ne. Akwai na exploration, ma'ana na zuwa a je a diba kawai cewa da akwai, sannan a zuwa baka lasins na kuma abin da ake kira ainihin na tonon kenan, na sarrafawa. To in ka haɗa su biyu shine yayu. Daga an yi mataki na farko, mutane mu sun jahilci abu, shikenan sai a zo kawai a faɗa haka ana kashe mutane, walau a jikin tono, walau an kawo tarkace, kuma suna shaye-shayen su, ba wanda yake iya hana su, ba hukuma kusa da su. To wannan shine damuwar mu. Muka ga in ba an samu dalilin da zai sa a tantance a fitar da na gaskiya da guragurbin ba, kuma mu ɗau matakai na mu kare wannan ba, daga muhallinmu zuwa tsaronmu zuwa zamantakewarmu, duka ba mu da tabbacin cewa ba da ƙara lalacewa da su ba. Saboda haka dole ne sai an ɗau mataki. Kuma dai dama amfanin aiki da ilimi shine ka yi hankali domin ka gudanar da abinka cikin fahimta da basira.